بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara 2023. Idan ba a manta ba, tarjama Alkur'ani mai girma jiya mun kai ƙarshen Suratul Qari'a. Yau in Allah ya yarda za mu fara farkon Suratul Takwir. Mala ya ce wahiya makiyatun. Kamar ga Abdullah cikin mutum mai duka ya dawo cikin masallaci. Wahiya makiyatun, sura ce wanda take yan Makka, ma'ana an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur. Allah ya ce alhaakumut takathur, yawan tara dukiya ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kaburbura. Kalla sawfa ta'lamun. Allah ya ce a'aha, da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan kuma da sannu za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Allah ya ce a'aha, da a ce kun san ilimi na yaqini, latarawunnal jahim, da kun ga wutan jahannama. Thumma latarawunnaha aynal yaqin, sannan kuma da sannu za ku gatta da ido na yaqini. Thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im, sannan kuma lallai tabbas za a tambaye ku a wannan yinin akan ni'imomi. Wannan shine tarjaman wannan sura din. Ana alhaqumut takathur, yawan tara dukiya ya shagaltar da al'umma akan yi ma Allah da'a, akan guje ma abanda Allah ya haramta musu, ya shagaltar da su gaba ɗaya. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu al-abdu, bawa yana cewa mali mali, dukiyana dukiyana, dukiyana dukiyana, wa innama lahu min malihi thalathun. Manzala yake cewa ai abin da ke a dukiyar dan adam kawai abu ne guda uku. Ma akala fa afna, ko dai zama abin da ya ci ya batar da shi, shikenan ya tafi. In ka sami dukiya ka sai abinci ka ci, shikenan ya zama kashi, sai dai ka je maka nemi da zaka aje shi, ko ya riga ya tafi. To ɗaya kenan. Ko dai zama abin da ya ci ya batar da shi. Aula bisa fa abla, ko kuma abin da ya sanya ya me ya lalata. In ka sami kuɗi ka sayo kaya, ko wani irin kaya ne, wata ranar daren daɗewa sai ka zo kai da kanka ba za ka isa su ba, shikenan ka sa ka bata. Mun fahimta? To dukiyar mutum wannan shine abin na biyu a cikin dukiyar mutum kenan. Aw tasaddaqa fa abqa, ko kuma wanda ya sadaka ya wanzar da shi. Ana ya zamo yayi sadaka ya sami dukiya sai sadaka da shi, to wannan shine abin da ya wanzar wanda zai samu a lahira kenan. Amma da abin da bawa ya ci shikenan ya tafi, da abin da bawa ya sa ya tafi, abin da bawa ya ba da sadaka shine ya aje makansa. Wannan huwa ma dakhara nafsihi kenan, shine abin da bawa ya aje makansa, ya makansa tanaji.
Mun fahimta? To amma ta yawan son tara dukiya da yawan son 'ya'ya sai shagaltar da mutane akan irin waɗannan abubuwa. Sai mutum ya waye gari kawai shi abin da yake gani kawai abin da zai ci da abin da kuma zai sa da abin da zai kaza kawai shikenan na rayuwar duniya. Wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu linnas. Manzo Allah yake cewa abin da ke kuma bayan waɗannan abubuwan guda uku na hudun kenan, to shine abin da mutum zai tafi ya bashi ga magada. Shikenan. Kaga naka ko dai ka ci ko ka sa ko kuma me ka bara sadaka, wannan naka ne. Duk abin da ka tara ka bashi ya zama na magada, kuma wannan ba naka ba ne, ya koma na magada. Mun fahimci wannan? To wannan abubuwa shine ne akan dukiyar adam. Naka abu uku, wanda ba naka ba shine na huɗu. Mun fahimta? Saboda ma bala'in dukiyan, idan mutum ya mutu ya batta din, saboda tashin hankali ke cikin dukiyan, shi yasa sai Allah ya raba gadon da kansa. Kar ma a zo jaraban gado ta kashe juna, saboda ma dukiya bala'i ce. Mun fahimta? Li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati mal. Manzo Allah ya ce dukkan al'umma suna da fitintunu da Allah yake jarabtan su da shi. Yace amma fitinan wannan al'umma shine dukiya. Kaga dan fashi me yake nema? Kuɗi. Barawo me yake nema? Kuɗi. Mai neman na halas me yake nema? Kuɗi. Kowa kuɗi kawai. Kuma kuɗin nan ta kowane hali, ba magana halas. A an ce alhalalu ma halla bil yad, wai halas shine abin da ya zo a hannu, shikenan kawai shine halas. Wallahi mutum zai gane kuskurensa. Ita dukiya bala'in ta yafi na komai. Ilimi za ta tambaye ka me ka aikata da shi, ko rayuwanka me ka gudanar da shi, lafiyanka ya ka tafiyar da shi, samartakanka ya tafi, haka za ta tambaye ka. Amma da an zo dukiya, min aina tasaba wa fi ma anfaq, ina ka samu ina ka kashe. In ka samu ta hanyar halas ka kashe ta hanyar halas, to ka tsira. Idan mutum kuma ya samu ta hanyar haram ya kashe ta hanyar haram, duka yayi asara guda biyu. In ya samu ta hanyar halas ya kashe ta hanyar haram, yayi asara ɗaya. In ya samu ta hanyar haram sai kashe ta hanyar halas, bai da ladan komai, shi ma duk asara ne a wurinsa, saboda ba nashi ba ne. An fahimta? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Idan mutum ya samu dukiya ta hanyar haram ko ya kashe ta hanyar halas, Allah ba zai karɓa ba. Kaga wannan 419 da ake ma mutane masu dukiya ko masu aikin gwamnati, a ce ka je ka sata, in ka zo gab da sauka kawai ka je ka samu tare sai aikin haji, shikenan kawai an gama. Wa ya ga maka? Ai ba dukiyarsa ba ne. Ko kuma a ce ka je ka gina masallaci, shikenan kawai an gama, an rufe wannan ƙofa. A ka dai tuba zuwa ga Allah, in Allah ya ga dama ya karɓi tubanka shikenan. Ko da yake haƙƙin mutane, Allah zai iya biya masa haƙƙin sa ranar tashar kiyama, sai saka aljanna. Wannan ganin dama Allah ne. Amma ce wai in ka gina masallaci wai shikenan ka sha da dukiyar sata. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun, wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Fa qala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Wa qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara rajulan hadhu a ƙarshen hadisi. Kaga hadisin yana nuna cewa duk abin da bawaye da dukiya in dai ta hanyar haram ne, bayar lada a cikin sa. Allah kiyaye. Saboda haka wannan shine matakai guda uku akan dukiyar mutum. Idan ya same su to insha Allah ya sami abin da ya kamata. Wannan hadisin tafarrada bi riwayatihi Muslim rahimahullahu ta'ala. Sannan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa yaqulu qala Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatba'u al-mayyit thalathatun. Manzo Allah sai yake cewa abu ne ke bin mamaci idan ya mutu abu guda uku ne. A fayarji'u ithnani, guda biyu za su dawo, wa yabqa wahidun ma'ahu wahidun, ɗaya zai tabbata da shi, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wanda za su bi shi mutanansa da dukiyansa da aikinsa. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, sai dukiyansa da mutanensa sai su dawo, wa yabqa amaluhu, aikin sai wanzu tare da shi. Kina ashe idan mutum ya waye gari yau dukiya ya hana shi neman aiki mai kyau da zai yi ma Allah, ko kuma 'ya'ya sun hana shi yin aiki mai kyau, to duk za su kasance tare da kai ba, za su dawo su baro ka a kabarinka, kai za ka kwashi abin da ka kwasa. Mun fahimci wani hadisin? Ma'ana idan ka kuskura ka bar dukiya suka shagaltar da kai, to dukiya nan ba ta kwanta da kai a kabari ba. Idan ka yadda cewa 'ya'ya suka shagaltar da kai akan aiki mai kyau, to ba za su kwanta da kai a kabari ba. Mai zai kwanta da kai a kabari? Aikin ka mai kyau ko mummuna? Aikin da mutum yayi mai kyau, to shi ne daga ɗaya mai kewa, shine abokinsa har tashin alƙiyama. Idan kuma mummuna aiki mutum yayi, ya nemi kansa mummuna aboki, haka zai ci gaba da rayuwa da shi a cikin kabari har tashin alƙiyama.
Mun fahimta hadisin gantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum aka binne shi, aka zo mala'iku suka mai tambaya, ya amsa tambaya, za ta do mai da ɗan saurayi kyakkyawa mai kanshi. Manzo Allah ce me tayyibun rih hasan thiyab, gashi da kanshi kuma da kyawawan mai tufafi. Fa yaqulu man anta, yace masa waye kai, laula a'rifu ismak, ina ma an san sunanka. Fa yaqulu ana amaluka salih, sai ce ni ne kyawawan ayyukanka na gari wanda kai a duniya. An fahimta? Idan kuma mutumin banza ne, mala'iku Munkar da Nakir sun zo sun tambaye shi, ya ce ha ha la adri, an mai azaban da za a masa. Thumma yub'ath ilayhi waladun, ko kuma ce abana shabun, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam, yace muntinin rih sayyi'u thiyab, gashi da wari kuma mummunan tufafi ke tare sai da shi. Sai ya ce masa man anta, fa wajhuka wajhu la ya'ti bi khair, fuskanka fuskan nan bai zuwa da alkhairi. Man anta, waye kai? Sai ce ana amaluka so, ana amaluka alkhabith, ni ne muna na ayyukanka da kai a duniya. Kaga ashe abokin tafiyansa kenan har zuwa mai, har zuwa lahira. Saboda haka da wani aboki, da wani da, da wani dukiya da kike nema ko kike nema yan uwa, zaki basu a nan duniya duka ba za su tafi tare da kai ba. Ayyukanka shine kada tafi da kai, shine abokinka. Ka nemi kanka aboki na gari, saboda gidan da zaka ka gina ma kanka gida ne wanda ke buƙata abokin zama, kuma abokin zaman nan baya zamowa cikin me, cikin ƴaƴanka da ka haifa ko ƴan uwanka ko abokanka, baya kasancewa cikin su. Sannan kuma baya kasancewa abokin zaman ka ce ka tara dukiya ne gashi nan ka sai TV ka me, in ma ba mutum zaka ɗebe kewa TV, babu shi a wannan lokacin. Da AC da fanka da duk wani abu da ke tunanin na jin daɗin duniya, ka za ka neme shi da aiki na gari, shine abin da ka samu a cikin kabarin ka kenan. Saboda haka shi sa Allah ce me alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir. Dukiya da 'ya'ya tara su ya me ya shagaltar da ku hakkun da kaburbura. Saboda haka wanda je kabari da shagaltuwa na 'ya'ya da dukiya, saboda haka ya rasa abokin aiki, abokin zama kai, sai dai ya zama mummuna abokin zama. Allah ya kiyaye. Saboda haka kar mu ce kuskura, wallahi duk yadda take ce tana son ka, in ka mutu ba ta kwanta da kai a kabari ba. Mun fahimta? Duk yadda ka sha wahala samun dukiyanka, wallahi idan ka mutu ba za a binne ka da su ba. Mun fahimta? Nawa ne za ka ga mutum ya mutu, ‘ya'yansa dukiyar da ya bar masu na gado su kasa biya mashi bashi? Nawa ne? Suna da yawa. Ashe kai ne za ka girba makanka gidan da za ka shiga, kai za ka gina makanka. Mun fahimta? Kai za ka gina makanka. Saboda ka mutum ne makansa gida mai kyau. Dama daga gidan da muke ciki sai gidan kabari. Saboda kowa ne makansa, kuma neman makai layi shine mai aiki na gari. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Saboda haka wannan hadisin sai nuna cewa abokan aikinka shine abokin zamanka, shine aikinka. Sannan wani hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yahrimu ibn adam, dan adam zai tsufa, wa tabqa min husnatani, amma wasu abubuwa guda biyu za su wanzu. Yanzu ya tsufa, yana ganin wasu abubuwa ma na shagalce shagalcin duniya ya mai ya hakura da su, amma abubuwa guda biyu ba za su bashi ba. An fahimci wannan? Abubuwa guda biyu ba za su bashi ba, za su wanzu tare da shi. Alhirsu wal amal, bala'in san wasu abubuwa na daɗin rayuwa da kuma guri guri in yi kaza, duka ba zai bar ɗan adam ba, komai tsufan shi. Mun fahimta? Maimakon lokacin da ya kamata ya zauna ya karatun ta natsu, inda an yi sharholiya a can baya a zauna yanzu a do a gyara, sai ga ya koma shi ma wahala yake yi in bayan ya tsufa. Ɗanɗanan ma ba daɗin shi yake ji sosai ba, amma sai ga kuma yana ganin cewa shi fa sai an dama da shi a shanye tare da shi. Mun fahimci wannan? To kaga wannan kenan abin da ke hana ɗan adam dama, duk abin da ke halakar ɗan adam shi abu guda biyu: bala'in son dukiya da kuma bala'in gori. Me za ka yi ka guranta kai dai kana son sai kai wani abu ya ka zama abu nan gaba ko matsufanka. To wannan daga cikin abin da shagaltar da mutum a rayuwarsa kuwa. Amma duk lokacin ɗan adam ya waye gari yana neman abin da zai rufa kanshi asiri ne, in ma dukiyar ta zo kuma Allah ya taimake shi ba ta shagaltar da shi ba, zai ga yayi ya rayuwar shi mai kyau. Ga dukiya amma ka shi karan kansa wani bai dukiya ma kana burge shi, saboda mai ga kwanciyar hankali kuma ga shi ga da'a ga Allah. Kaga duka ta ɓangare, kowane ɓangare an samu kenan. To wannan shine zalika fadlullahi yutihi man yasha kenan. An fahimta? Allah ya kiyaye. Saboda haka kar mu zama masu yawan ƙoƙarin yin abubuwa wanda Suka zamo abannan. Hadisin kuma akhrajahu fi sahihaihima, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace qauluhu hatta zurtumul maqabir, fadan da Allah yake cewa har kuka ziyarci kaburbura, ya ce faqala bu'itha al-yawma wa rabbul ka'ba, ay inna za'ira sayarhalu min maqamihi dhalika ila ghairihi. Yace mai ziyara idan mutum na ziyarci kaburbura, shi ma zai wayi gari nan gaba, shi ma zai tafi, ba makawa, dole shi ma sai ya bar gidan da yake a ciki. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan ya je kabari, assalamu alaikum ahlu daril mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Kaga sai ya ce me wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda masu biyo hanyar ku ne, a garanti ba makawa dole. Abin da ko ka so ko baka so ba, ko kana so ko baka so, ko an so ko ba so ba, sai ka tafi. Duk yana kisan ka a duniya, wallahi ba wani zai cewa ya ƙara ma kwanakinsa ka kuma ci gaba da rayuwa, babu shi. Ko akwai? Ba wanda za yi, sai ka tafi. Allah ya samu tafi da alkhairi. Ya ce a ya abdu kama yaraka Allahu asiya, mai waƙe ke cewa wai kai ba waso nawa nawa Allah na ganin ka kana saba mashi. Harisan ala dunya wal maut nasiya, ga kame bala'in son duniya kuma kamanta da mutuwa. Ana sai ta liqa Allah, wai shin ka manta da haɗuwa da Allah ne? Wallahi da wasara, kuma ka manta da lahad, ma'ana tsaga ƙasa da za a yi a saƙa ka ciki, ka manta da shi? Wasara da ƙasar za a rufe ka da shi. Wa yawma nahbushin tashibu fihi nawasiya, kuma ka manta da ran tashin hankali wanda gashin goshi yana yin furfura a wannan yinin, ka manta da shi ne? Wancan kuma yake cewa na'am, wa yawma nahbusin tashibu fihi nawasiya law anna al-mar'a lam yalbath thiyaban min at-tuqa. Yace idan fa mutukar bawa bai sanya tufafi na tsoron Allah ba, takhallaba uryanan walau kana kasiya, zai wayi gari a tsirara ko da tufafi a jikinsa. Saboda tonan asirin bawa shine ya mutu a garci da iska ne, asirin shi a tono. A da ana ganin shi lafiya lago, amma yana mutuwa to duk wani abu na tonan asiri zai bayyana. Kamar wani fito takarar siyasa ne, in dai kana son ka ji tarihin ka kai ma wanda baka sani ba kai karan kanka, to fito siyasa, zaka da an bayar tarihi akan ka har kai ma wanda baka sani ba. Na'am, hana kakanni ya shine yake cewa dama har wanda baka sani ba zaka ji an tono shi gaba ɗaya. To wannan shine abin da shafi tona asiri kenan. Wancan kuma ya ce annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna sa'adata fiha tarku ma fiha. Rai tana kuka akan mutuwa kuma ta san cewa lallai alkhairin da ke cikin mutuwa a banan kai duniya, rabauta da ke cikin duniya shine tarku ma fiha, bar abin da ke cikin duniya. Ko dai ka batta kana da rai, ko kuma lokacin mutuwan ta zo maka ka batta, domin shi ne alkhairi a gare ka. Domin duk abin da ka samu a duniya wata ne kawai gari kana cewa ya Allah ka kawo mutuwan ma. Domin idan mutum ya tsufa ya tsufa ya tsofe sosai, sai ya ce ma ina ma mutuwan ta zo mashi yanzu. Haka mutuwa take. To ashe alkhairin da ke cikin duniya shine barin abin da ke cikin duniya, ka guje shi, kada shagalta da kai akan Allah da. Mun fahimci wannan ko? La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, babu wani gida da mutum zai zauna a cikin sa bayan mutuwarsa, illa allati kana qabla al maut baniha, sai gidan da ya kasance ya me ya gina ma kansa kafin ya mutu. Wannan shine gidan da zai zauna. Kenan ashe in kaga ka zauna gida mai kyau a cikin kabarinka, to gida ne wanda ka nemi makanka lokacin kana da rai. Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai wannan mutum, ya kai bawa dan adam mai shagarta da kai game da ubarin Ubangijinka, ka manta da Allah, abin da Allah ya maka na rai da halittan da ya maka da ni'iman da ya maka na rayuwa da lafiya da ni'iman da ya maka na addini da zama wakili ka zama Ahlus sunna, mai shagalta kai akan wannan? Ya kamata ka zamo ka dage yi ma Allah da'a, kai mashi shi ma abin da yake so tunda ya maka abin da kake so. Ga ni'imomin Allah ya maka, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in za ku kirge ni'imomin Allah akan ku ba za ku iya kirge su ba.
To tunda Allah ya maka wannan, bai kamata ka shagaltu da barin abin da shafi ma Allah da'a ba har mutu ya mutu ya shiga kabarinsa ba. Allah ya kiyaye. Allah ya ce kalla sawfa ta'lamun, da sanin za ku sani. A'a, da sanin za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan kuma lalle tabbas da sanin za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Allah ya ce a'a, da kun sani sani ne yaqini, la tarawunnal jahim, da kun ga wutan jahim, ma'ana da kun ga wuta a tunani wanda zaka gane cewa ya kamata ka guje ma ayyukan da zai kai ka cikin ta. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Allah kuma ya ce sannan da sun za ku gata da ido ne yaqini. Domin manzala ce a cikin wani hadisi a bana kai ba ma hadisi kafin hadisi, Allah ya ce ya ayyuhal insanu kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kaga nan ma Allah sai ce mai kuna son dukiya so mai yawa, so mai tsanani, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ce waji'a yawma idhin bi jahannam. Allah ya ce a wannan yinin za a zo da wutan jahannama. Kaga thumma latarawunnaha yawma idhin aynan anil abana, thumma madha, thumma latarawunnaha aynal yaqin, sannan za ku gata da ido ne yaqini, za a zo da ita da mafi hisabi. Allah ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin, za a zo da wutan jahannama a wannan yinin ran tashar kiyama. Ma'aha sab'una sittuna madha 70,000 zimami, masha Allah, barakallahu fik. Za ta zo da linzami 70,000. San linzami ko? A yanzu da corona ta zo ta koya mu kowa linzami, ya san me linzami. Shi da takunkumi da a sa maka a baki kaka ce wani abu, ko a sa majaki ko abin da yake dabba. Ba mun gani ba da corona ta zo ba kowa iya sawa ba, hawa ne bai sa face mask ba iya sawa yanzu. Mun fahimta? To tana da takunkumi guda 70,000. Sai ce ma'a kulli maza zimamin 70,000 malakin yajurunaha. Kowane linzami kwara ɗaya yana da mala'iku 70,000. Ashe da adam na zai je mala'iku fa 70,000 fa, wanda ka sani cewa mala'ika kwara ɗaya zai halaka da duniya gaba ɗaya. To mala'ikun nan waɗannan ɗin har 70,000 su suke kula da wutan jahannama. Kana ga ƙaramin halitta ne? Ba ƙaramin halitta ba ne. Shi yasa ma ɗan adam jikinmu da muke da shi a yanzu ba za a iya mana punishment da wutan jahannama ba, saboda in za a mana punishment za mu mutu ne kawai gaba ɗaya. Shi kuma wanda ya kima Allah da'a ana mai azaba da ransa saboda ba zai mutu ba. Mun fahimta? Thumma la yamutu fiha wala Yahya. Allah ce sannan a cikin ta baya mutuwa kuma ba zai rayuwa mai daɗi ba. Shi yasa sai an maida halittar mutum ya koma halittar babansa dan adam, halitta mai wanda ya kai zira'i 70, zira'i tsawonsa ya kai zira'i 70, da jikin da komai ya ci ko lafiya lau, shine in wuta tana cin sa ran ba zai fita ba. Amma yanzu ko wani ƙara ya yawa sai ga mutum ya suma ma, ba buge shi ba, ƙara ya mai yawa ya fi ƙoƙarin ƙarfi kwakwalwarsa sai ga ya sume. Bugu ɗaya za a yi masa kaga ya faɗi ya mutu, saboda mai yanayin jikinsa kenan na duniya. Amma lahira duk wani dukan da za a yi mutum ba zai mutu ba, duk wani ƙuna da zai yi ba zai mutu ba. Isa Allah ce mai kullama nabidat juluduhum badallahum juludan ghayraha. Duk lokacin da jikinsu ya ƙone, Allah ce sai mu canza masu wani jikin wanda ba wannan ba, saboda mai liyadhuqul azab, saboda cigaba dandanan azaba. Allah ya kiyaye. Saboda haka dan uwa ka sani cewa wannan abin yana jira na yana jiran ka. Wanda ya ga dama faman sha'a minkum an yastaqim, duk wanda ya ga dama daga cikin ku ya daidaita, ya zama ya bi saiti, ya bi hanya mai kyau na addinin Allah, wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya bi shi ne mai tsira, wanda kuma ya kibi bai tsira ba. Mun fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye. Saboda haka ya kamata mutum ya dawo ya makan shi karatun tanisu. Wa ana Abdullahi bin Abbas wa an ibn Abbas radiyallahu anhu annahu sami'a Umar bin al-Khattab yaqul, cewa Abdullahi bin Abbas ya ji Umar bin Khattab yana cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda adh-dhahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a lokacin da rana ta karkata tana cikin zafin nan nata. Fa wajada Abubakar fil masjid, ya sami Abubakar a masallaci. Bari yake hadisin mu karanta shi da Hausa saboda tsawo. Ya sami Abubakar a masallaci, ya ce Abubakar me fito da kai? Ya ce abin da ya fito da ni shi ya fito da kai a manzan Allah. Ana nan sai ga Umar shi ma shigo masallaci, ya ce me ya fito da kai? Manzan Allah ce ma Umar me ya fito da kai ya kai Umar? Ya ce manzan Allah abin da ya fito da kai shi ya fito da ni. Dukansu me ya fito da su? Yunwa. Kowa an rasa abin da za a ci a gidansa. Ku ji wannan jama'a, dan Allah wa ya taba fitowa a gidansa wai ya rasa abin da zai ci ne gaba ɗaya, ba wai Abinci ya ƙare kawai ba, a'a, ba kuɗin da za a saya, shi yasa ma gidan babu komai. An sami iyali su sun dan kakkasa abin da aka dan samu ne suka ci, kai kun ba abin da aka rage maka saboda kai babba ne. Wa taɓa samu a wannan gidansa? Babu ko? Ashe mu muna cikin ni'ima, cikakken ni'ima kenan. To da suka gama wannan, manzo Allah ya ce mu tashi mu tafi. Aka je gidan Abu Haithama, aka je gidansa, matansa tana nan amma shi bai nan. Manzo Allah ya sallama, assalamu alaikum. Ya sallama har sau uku, ta ki amsawa, tana kuma bayan kyaure tana ji. Ce manzo Allah, wallahi ba abin da hana min in amsa sallaman ka face ina son ka danga maimaita mana, domin ka ce aminci Allah tabbata a gare ku, kaga ba ƙaramin abu ne ko daga bakin manzo Allah. Yasa ta ki amsawa, ta ce wallahi manzo Allah shi yasa ta ki amsa muku. Ta ce su shigo, ta shimfida musu abin zama. Ina mijinki Abu Haithama? Ce ta ce bayana Abu Haitham yana cin yaje ɗebo ruwa, amma zai dawo in Allah yarda. Sai gashi ya dawo, ya hau sama kan dabino ya tsinko yadda masu abinci 19 ta arziki na kice da Hausa ko, to shi yayi 10 ta arziki. Mun fahimta? Aka ci aka sha, aka ci aka sha. Mun fahimta? To daga ƙarshe fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadha minan na'im. Sai maza ya ce wannan na daga cikin ni'ima alladhi tas'aluna anhu, wanda za tambaye ku akan saran tashar kiyama. Mun fahimta? Wannan hadisi rawahu Tabarani. Ku kalli abin da bai faruwa. Manzan Allah yunwa ya koro shi a gidansa, Abubakar Siddiq yunwa ya koro shi a gidansa, sannan Umar Faruk radiyallahu anhu ma yunwa ya koro shi ma daga gidansa. Kuma da aka je aka sami abincin da aka ci, kuma ya ce sai an tambaye ka akai. Ina ga mun wanda mu har yanzu ba mu taɓa samun kanmu a ce wai gidan ba girka abinci ba saboda babu ba, sai da jinkirin da ba a rasa ba, wannan kuma wani abu ne daban. Mun fahimta? To in dai su wanda suka ji yunwa har suka bar gidan suka je suka samu wani abinci a wani wuri, aka ce sai an tambaye su, to ina ga ni'imomin da aka mana mu kenan. Kuma mu alhalin yau ba ma tara dukiya da 'ya'ya yake shagaltar da mu akan Allah ba, hatta ma duban aibin wani mutum na hana mu cikin me yana hana mu yi ma Allah da'a. Yanzu ka ce wa ɗan Najeriya ka yi tsoron Allah ka dawo ka hanya, Allah zai kawo maka mafita, sai ce kar Allah ƙyale mu, kayan iskan shugabanni nan sun ki abin da ya dace, ko ba ka ke cewa ba? Kaga shi ma karan kansa diban aibin shugabanni sai ya hana ɗan Najeriya ya dawo ya waiwayen cewa fa Allah ya jarabce saboda zaɓa Allah da yake ne, ko ba ka ba ne jama'a? Kaga ba dukiya kadai ba kenan, mu ashe akwai wani ƙarin ma abin da ke shagaltar da mu akan me waiwaye adon tafiya. Dan adam shi kuma da lokacin da kansa Allah ya jarabce shi ya kamata ya diba ga ayyukansa ba su da kyau. Kila wani zai cewa to ai aiki na da kyau, in naka na da kyau, na wani na da kyau. Mun fahimci wannan? Kuma Allah ya ce taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina wanda in ta zo ba ta shafan wanda suka yi zalunci kadai, har ma wanda bai ji ba bai gani ba, saboda jarabawa ne ana sa a gyara, Allah ya kawo canji. Mun fahimta? Dan adam sai ce maka washi bala'in da yake ciki shi ya canza maka kansa, ko tsada abinci da ake ciki shi ya canza maka kansa. Wallahi bai isa ba, domin da ya isa ya canza to da manzo Allah addu'a kawai zai Allah kawo mai abinci. Mun fahimta? Amma sai ya nuna mana cewa ashe ana nema in an rasa. Ana ga sai ce maka a'a, ai shugabanni su suka riƙe mana makogoro. Mun fahimta? Kila yana aiki an sauke shi a wajen aiki, maimakon ya koma ya je ya nemi wani aikin, kila tana yi wa Allah dama ya sa ƙarshen cin abincinsa kenan a wajen wani aikin. Ya je ya nemi wani aikin sai ga tsaya na me yana zage-zage kuma ya ce ai an riƙe mai nan, da Allah wa hana shi ya ci abinci? Akwai wanda aka ba shi abinci aka hana shi? Babu. Ba mun ci shugabanni ba su da kuskure ba, in ma suna da kuskuren su to akwai hanyar da musulunci tsara da ake gyarawa. Amma dai ka tsaya ka shagaltu da cewa wai an zalunce ka saboda ka ba za ka ma Allah da'a ba, mutum ya asara. Shi yasa gashi in Allah ya mana ni'ima ba ma gode masa, saboda muna ganin cewa har yanzu muna ganin muna cikin bala'i. Shi kuma Allah ya ce in mun gode zai kara mana, to ba a godiya, shi yasa ba a samun ƙari. Mun fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'o'i. Na'am. Sannan wani hadisi Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abdullahi bin Habib yake cewa an abihi an ammihi qala kunna fi majlisi fa tala'a alaina annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance a cikin wani majalisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fito mana. Wani hadisin Imam Ahmad ya fita da shi. Fa tala'a alaina annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala ra'sihi atharu ma'in. Akan manzon Allah sana akwai alaman ruwa, wana ya dan jika kansa da ruwa, akwai alamar ruwa a kansa. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce manzo Allah, naraka tayyibin nafs, ya manzo Allah mun ga kana cikin kwanciyar hankali, mana ba wani bacin rai, ga kanan masha Allah. Qala ajal, sai manzo Allah ce eh. Thumma khada an-nasu fi dhikril gina, sai mutane suka kutsa suna ta ambatan mai wadata. Kai kaga wane ai kaza masha Allah, ai kaza mutum yayi kaza zai sami dukiya kaza, kowa ya kutsa kawai akan me, akan magana kan duniya. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai yake cewa la ba'sa bil gina liman ittaqa Allah, babu laifi samun wadata ga wanda ji tsoron Allah. Idan mutum bai ji tsoron Allah to dukiya ta zama mai bala'i. Amma mutum da ke jin tsoron Allah sai ya sami dukiya, kaga wannan ni'ima kan ni'ima kenan. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha kenan. Yace wasihatu liman ittaqa, liman taqa Allah khairun min al-gina. Yace amma lafiya ga wanda ke jin tsoron Allah ya fi alkhairi fiye da wadata. Dan Najeriya ga lafiya Allah ya bashi, amma jarabawa na ka samu na ɓangaren tattalin arziki sai ya shagaltar da shi akan ma ya gane cewa Allah mai ni'ima. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka yin samun ni'ima yafi wancan. Wa tayyibun nafs minan na'im, manzo ce me daɗin rai ma ka ji hankalinka ya kwanta yana daga cikin ni'ima wanda kuma mutane ba sa ganewa. Ka tashi ma ka ga ba abin da ke kai dai baka da ko sisi, amma kai masha Allah baka jin haushin kowa, kana ganin ga kana ranka hankalinka kwance, baka ma kowa hasada. Shi ma wannan wata ni'ima ce wanda Allah ke ba da ita ga wanda ya ga dama. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah ya ba mu ikon yin amfani da daman da Allah ya mana. Sana hadisi Abu Hurairah yake cewa yaqulu Abu Hurairah yaqulu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna awwalu ma yus'alu anhu yani yawm al-qiyama. Farko abin da tambaya akan saran tashar kiyama al-abda min an-na'im, wanda tambaye bawa akan sa daga cikin imomi, an yuqalu za a ce masa alam nusihha laka jasmaka, shin ba mu sanya maka lafiya a jikinka ba? Wannan hadisin akhrajahu at-Tirmidhi. Ba mu sanya maka lafiya a jikinka ba. Wa narwaka min al-ma'i al-barid, kuma muka kosar da kai daga ruwa wanda ke mai sanyi. Kaga shi ma wata ni'ima ce wanda muke shanta a ina a yanzu halin da muke azumi ko? Idan kana azumi lokacin shan ruwa yayi, zaka nemi ruwa mai sanyi saboda ka shaka jikinka yayi sanyi ko? To shi ma wata ni'ima ce wanda Allah ke ba bawa wanda bai sani ba. Wanda mutum ba ya ƙirga shi daga cikin ni'imomi wanda aka kalla ka ce Allah maka ni'ima. Sau nawa ka sha ruwan sanyi ka ji eh sanyi ya kai ka ce ka alhamdulillah na gode ma Allah. Mun fahimta? Kaga shi wani alaka da me da watan da muke ciki wannan ni'ima din. Saboda haka mutum ya sha irin wannan ya ji sanyi shi ma ni'ima ce. Tafarrada bihi Tirmizi wa rawahu Ibnu Hibban wa fi sahihihi min tariq al-Walid bin Muslim an Abdullah bin Ala bin Zaid bihi. Saboda haka ni'ima wanda Allah ya mana suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ni'matani magbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu ana bugun hancin da yawa daga cikin mutane. As-sihhatu wal faragha, samun lafiya da samun dama da zaka yi aiki na alkhairi. Yana daga cikin abin da ke yawan bugun hancin mutane. Mutum na lafiya da zai amfani da shi ya shiga aljanna sai ga bai amfani da shi ba, sai rashin lafiya zo mashi ya gane cewa ka ashe ni'imar nan ta kuce ma, ya riga ya asara. Saboda mai ya sami dama na lafiya bai amfani da shi ba. Haka kuma samun dama na lokaci, ka lokacin zaka zo kai wani aiki na alkhairi sai mutum ya ki, wata ran zai waye gari shagulgula zo mashi gaba ɗaya zai mai zai ya riga asara abinsa. Saboda idan ka sami dama ka dama kawai, ma'ana ba dama irin na Bahaushe ba, dama irin na musulunci.
Ka sami daman za ka yi wani aiki da alkhairi, to yi aiki alkhairi nan kawai, kar ka zo ka rasa dama. In kai wasa lokaci zai zo wanda ba za ka sami dama ba. Allah ya kiyaye. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka. Sai sura ta gaba, tafsirin suratul asri, wa hiya makiyatun. Malam Ibn Kathir yake cewa kuma ita ma makiya ce, an sauka da ita a Makka. Yace zakaru anna Amra bin al-As, ya ce malaman tafsiri sun ambata cewa lallai Amr bin As wafada ala Musailamatul Kadhdhab, ya je ya baƙunci garin da Musailamatul Kadhdhab yake. Wadhalika ba'da ma bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya faru ne bayan an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fara mai wahayi. Faqabala ay wa qabla an yuslima Amr bin As. Wannan kuma ya faru kafin shi Amr bin As ya musulunta. Muna tare? Faqala lahu Musailama, sai Musailama ya ce ma Amr bin As, madha unzila ala sahibikum fi hadhihi almudda, me aka saukar ma abokinku a cikin wannan irin wannan lokacin? Ma'ana me aka saukar ma manzon Allah na wahayi a cikin wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai Amr bin As ya ce, laqad unzila alaihi suratun wajizatun baligha. Kaga lokacin ba musulmi ba ne fa. Haƙiƙa an saukar manzon Allah wata ƙaramar sura gajeruwa amma mai ciki da balaga. Mun fahimta? Kaga maganar sahabi kenan tun kafin musulunta ya nuna cewa wannan sura tana da mai matuƙar balaga, cike take da balaga. Faqala wa ma hiya? Sai Musailama ya ce masa wani meye wannan sura, ma'ana ga mana sura. Faqala, sai Amr bin As ya ce, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan fa ya karanta ta lokacin kafin musulunta. Kudi ba inda Laraba suke kiyaye abubuwa ba, ba musulmi ba ne ba, ya riga ya haddace. Ya je ga wani kafiri Musailama yana tambaye shi ya saukar manzala, shi ya kawo da ka ba musulmi ba. Ku ji wannan, ba musulmi ba ne a lokacin, yana a kafirinsa a lokacin, amma ya haddace suran Qur'ani kuma ya iya kawo ta. Allahu akbar. Amma yau da muna dama musulmai har mutum ya buɗe baki ya ce maka kakan kakan kakana musulmi ne. Hasali ma wani ce maka ma su tun qaumu Tubba, suna da alaka da qaumu Tubba, ko ba ka ba? Shi kuma Fulani ne ce maka me ya alaka da Dan Fodiyo, tun Dan Fodiyo, ko ba ka ba? To duk wannan alakan aje shi, shin kana aikin musulunci ko kai sakaci? Mun fahimta? Saboda in mutum ya sakaci zai ga sakaci ai, saboda kasantuwan babanka wani abu bai zai amfana maka komai ba sai in kai aiki. Inda kasantuwan baban mutum wani abu ne zai amfana mashi wani abu, da dan ɗana binu da Allah bai ce mashi mutumin banza ba. Babansa ma haka, mata Nabi Nuh, mata Nabi Lut, dukkan su kafirai ne Allah ya kira su. Inda alaka mutum da wani yana isa mashi zama mutumin kirki, da sun zama mutanen kirki su ma. Haka Asiya da mai da Fir'auna. Mun fahimci wannan? Saboda haka ya kamata mutum ya dage. Sai karanto mai wannan suran gaba ɗaya. Fa fakkara Musailama hunaihatan, sai Musailama ɗan yi tunani na wani lokaci, yayi tunani na wani lokaci, sun makala sai ce, wa qad unzila alayya mithlaha, hakika ni ma an saukan man da kwatankwacin wannan sura din. Fa qala lahu Amru, sai Amr bin As sai ce masa, barku cewa ba musulmi ba ne ba, amma zai nuna maka cewa wani lokaci ko ba musulmi ba zai faɗi gaskiya kan addininka. Shi addinin musulunci haka yake. Mun fahimta? Zai faɗi gaskiya kan addininka. Sai Amr ya ce, wa ma huwa, kai ma me ya ka saukar maka ɗin nan? Faqala, ya wabar, ya wabar, innama anta udhnanun wa sadrun wa satiruka hafrun nafrun. Thumma qala, kaifa tara ya Amru?
Musailama ya gama kawo wai sura da aka sauka mai kenan, sai ya ce ma Amr bin As, me kake gani akan wannan sura ni ma da aka saukar ma? Faqala lahu Amru, sai Amr bin As ya ce masa, wallahi innaka lata'lamu anni a'lamu annaka takdhib. Kai wallahi tabbas ka san cewa ni na san cewa kai ƙarya kake yi, kai ka sani. An fahimta? Kaga Amr bin As ya ce manzo Allah ƙarya yake yi? A kawai lokacin kawai al'umman su ne kawai sun fi ƙarfin al'umma suka samu shubha kan manzo Allah, amma ba wani ke da kwankwanto kan manzo Allah cikin su. Babu wani kafiri daga cikin kafiran Maka da zai ce maka ai manzan Allah ba annabi ba ne saboda dalili kaza, babu shi. Ya ce maka yanzu zaka bar addinin iyayenka ka bar na wannan, ka bi na wannan kai. Abin da ce ma kenan kawai shubhan kenan. In ya kalli musulmi ya ce kaga waɗannan sun rinda daga addinin kakanni, iyaye da kakanni fa suka bar addinin suka koma suna yin addinin wani mutum kwara ɗaya. Shine kawai. Haka ma bai Yahudi bai taɓa ce maka annabi Muhammad ƙarya ne ba, sai dai ce maka ya fito a cikin kaskantaccen kabila. Kawai shine abin da ya ce maka. Shi ka san bai Yahudi girman kai gare shi, ba abin da ke halaka da bai Yahudi kamar girman kai. Mun fahimta? Lokacin annabi Isa ya zo suka ce dan zina ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka ce mashi me, ya fito daga kabila kaskantacciya, da ya fito daga kabila wanda take mai masha Allah jikokin annabawa su ne Yahudawa, haka suke cewa. Da ya fito a wannan to da shi kenan za ka karɓi addinin sa. Amma ba abin da suka ta cikin mai annabta manzo Allah da khatama na nabuwa da mai da dukkan wani abu na ka sani na wani suka karanta a littafin sun tabbatar da gaskiya ne, ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu daga ciki suka musulunta, wasu kuma suka ce ba za su musulunta ba. Mun fahimta? To kaga sai ya ƙaryata Musailamatul Kazzab, ba musulmi ba, ya ƙaryata Musailama. Kaga tabbatar da cewa Musailamatul Kazzab sunan ya tabbata ya cancanci kansa, saboda ga kafiri ma wanda bai musulunta ba lokacin ya me ya ƙaryata shi. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan sura sura ce wajizatun baligha, kamar yadda muka ji Abdul Abana Amr bin As ya faɗi radiyallahu anhu. Sannan kuma wani hadisin da wani athari ne, amma mun sani cewa Imam Malik, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala shi ma ya yabo akan wannan sura ko yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathu. Da Allah bai saukar da wata hujja akan halittunsa ba sai wannan sura kadai saukar, da ta ishe su, ba su bukatan sai an kawo musu wani abu. Inda ya abin da sai ka ya nuna ka, ya nuna maka hanya mai kyau, ya nuna maka hanya mara kyau, wannan sura ma ta ishe ka, wannan sura ta ishe ka dan uwa. Allah ya kiyaye. Gata wajizatun kuma balighatun, abanan takaitacciya sannan kuma mai cike da balaga da fasaha da abubuwan da ɗan adam ba zai iya ganowa ba a yanzu. Kullum za ka karanta wannan suran, ka karanta abin tafsirin ta, sai ka sami wani abin da baka sani ba a baya. Allah ce wal asri innal insana lafi khusr. Da akwai wani magana Imam Shafi'i shi ma yake cewa law tadabbara an-nasu hadhihi sura lawasa'atuhum. Da mutane su tadabburin ma'ana wannan sura, da ta game musu komai na rayuwar duniyar su da lahirar su da komai nasu na kasuwanci da komai, da ta gama musu komai. Mun fahimci wannan ko? Da mutane su dinga tadabburin wannan sura, da ta mamaye musu komai abin shafi rayuwar su ta duniya da lahira. Ita ce wal asri, wawu wawul qasmi, ma'ana Allah yana rantsuwa da zamani. Sai ce innal insana lafi khusr, lalle tabbas wallahi da adam na cikin asara. Kaga inna harfin tawkid, insana sai ce lafi khusr, lamun lamul qasmi kenan, lalle tabbas mutum wallahi na cikin asara. Illa alladhina amanu, sai Allah ya kawo harfin istisna, harfin togaciya, sai ce banda wannan suka yi imani, imani kawai, sai ce wa amilus salihati, da aiki na gari, wa tawasau bil haqqi, suka yi majuna wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi majuna wasiya da haƙuri. To wannan su ne ba sa cikin asara. Amma idan aka ce innal insana, alif da lam su yi nuni akan al-istighraq, saboda wannan tana nuni akan me jinsin dan adam kenan. Lalle jinsin dan adam gaba ɗaya yana cikin asara, sai wanda ya tsira da abin da Allah ya faɗi a cikin sura ko ayan da take bi ma wannan.
Yace illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Su ne kadai ba su cikin asara. Kamar da malamai suka bayani akan asara. Asara shine mutum abin da ke tunanin zai sami riba sai ya sami tawaya a kansa. Wannan shine asara. Yasa ake kira idan mutum ya faɗi a cikin kasuwancin sa ce me ya yi asara. To lalle tabbas dan adam yana cikin asara, sai dai banda suka yi imani. Al-imanu huwa al-i'tiqadu bil qalbi wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarih. Shine wanda ke furta ko ya kudurta imani da Allah da cancantuwan Allah a wajen bauta kadai a zuciyarsa, sannan kuma harshen sai na faɗi, sannan kuma gaban suna aikata haka. To wannan shine mutum mai imani. Kaga wanda ke faɗi a baki ba aiki, kaga bai shiga ciki ba. Shi yasa ka diba kaga yan dariƙa, abun ban mamaki da yake tabbata akan yan dariƙu, a ce maka wai ka bar aiki, wai kuma aljanna ta tashar kiyama ta kaci. Shi kuma gashi Allah ya ce duk wanda bai cika wannan ka'ida ba yana cikin asara. Kaga mutum yana cikin hanyar sa mai kyau ta tsira, sai a ce ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar komai, aljanna ta su ce ran tashar kiyama. Kaga yana cikin hanya mai kyau, za a fitar da shi a cikin mai hanya asara kenan. Wai mun fahimci magana nan jama'a? Saboda mutumin da aka cire shi daga aiki na gari, sallah, azumi, zakka, mai sauran masa a rayuwarsa ta addinin musulunci? Hajji ko? To hajji ma yanzu an ce kasu ma kare a Makka, an ce su tafi Kaulaha. Asara kan asara, baya sallah, baya azumi, baya zakka, kuma aikin hajji ma baya zuwa Makka. Abin yayi yawa. Dan Shi'a ma haka ko? Dan Shi'a kuma shi aka kawo mashi wani abubuwan da ke saba Allah ne, aka ce shine ibada. Zagi Abubakar Siddiq da kafirta shine ibada, zagin Umar da kafirta shine ibada, zagin Usman radiyallahu anhu ajma'in da kuma kafirta shine ibada, kuma suka yadda. Aikin hajjin ma aka ce kasu ƙara zuwa Makka, ina za su tafi? Karbin wa bala'un, Karbala za su tafi. Kaga raba jiha. Shi yanzu ya je kabarin Al-Hussein a Karbala yayi wannan zagaya, yayi me? Yayi zagaya. Shine maimakon dawafin da za mu yi mu a ina? A Makka. Asara ne ko ba asara ba? An cire shi daga aikin haji wanda yana daga cikin mai aiki na gari da Allah ya faɗa mana. Ko aka ce kar yayi, ya je ina? Karbala. Can zai je ya bana. Taraddi an sahaba yana daga cikin me? Yana daga cikin da'a ga Allah. Wala Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Saboda ka neman masa yardan Allah yana daga cikin me? Da'a ga Allah subhanahu wataala. Amma aka ce kar ya nema, ya ma kafirta su. Kaga an jefa cikin asara. Wanda kila da ka fa zama dan shi'a yana cikin me? Hanya madaidaiciya. Yana gan sahabban manzo Allah masha Allah mafi alkhairin mutane bayan annabawa kenan. Amma daga baya aka mai da shi me? Suka koma mafi sharrin mutane a wurinsa da ire-irensu. Yasa dan shi'a ba Yahudi ne. Dan shi'a ba Yahudi ne. Dukkan sun yi tafaki da Yahudawa, sai dai inda ba Yahudi ya fi dan shi'a ma a wuri ɗaya. Mun fahimci wannan? Yahudawa ka tambaye su wai wasu mutane ne mafi alkhairi bayan annabawa, zai ce maka sahabban Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Mun fahimta? Amma dan shi an ka tambaye shi wai mafi sharrin mutane, zai ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? To a nan dan shi'a ya abanan dan shi'a yayi ma dan me ba Yahudi fincin ka wajen saban Allah. Ta nan ɓangaren ba ya mashi bye bye, ya haura sama. Allah ya kiyaye. To saboda haka duk mutumin da bai yi imani ba yana cikin asara. Mutumin da kuma ya ce ya yi imani bai aiki na gari ba yana cikin asara. Mutumin da kuma ba imani ya aiki na gari yana cikin asara. Mutumin da ba imani ba aiki na gari ya yi babban asara shi. Mun fahimci wannan? Kenan ashe hanyar tsira kwara ɗaya ce kawai. Shine me? Imani sana aiki na gari biyu bayansa. Idan ka imani ba aiki na gari asara ce wani ba ta kai mutum gaci ba. Allah ya kiyaye. Wa tawasau bil haqqi, suka majuna wasiya da gaskiya. Malamai suka ce yi majuna wasiya da gaskiya shine me? Wa huwa ada'i ta'ati wa tarkul muharramat. Shine suka majuna wasiya da me? Da yin majuna wasiya kan yi ma Allah da'a da kuma barin abin da ke saban Allah, abin da Allah ya haramta. Shine yi majuna wasiya da gaskiya kenan. An fahimci wannan? Wa tawasau bis sabri, kuma suka majuna wasiya da haƙuri.
Kamar muka sani, haƙuri mun sha maimaita ta'arifin sa ko? Ibn Qayyim Jawziya a cikin littafin sa Madarijus Salikin ya yi ta'arifi nasa cewa as-sabru huwa habsul nafsi anil jaz'i wa habsul lisani anil kalam al-qabih aw kama qala. Sai ce wa habsul al-jawarih anil shakwa, ko habsul lisani anil shakwa wa habsul al-jawarih anil madha? Anil latmi wa madha wa shaqqil juyub. Yace haƙuri shine kame ko tsare rai daga jin haushi. Zuciyanka an yi wani abu da zaka ji haushi, ka tsare ta kar wannan fushin ya bayyana a jikinka. To matakin haƙuri na farko kenan. Sannan na biyu, habsul lisani an shakwa, tsare harshe daga faɗin mummunan magana akan mai jin haushin. Sannan na uku, habsul jawarih anil laqmi wa shaqqil jiyo, tsare gabobi daga marin kunci da kuma tsatsage tufafi. Ka san wani da bala'i ya zo sai ya fara mai kai mari kenan, ya mari wanda ya ba shi haushi ko ya kai noshi ko kuma idan abin da ya ba shi haushi ba abin da bawa ne ya masa ba, abin da Allah ne ya masa, sai ya yagi tufafin jikinsa. Idan an mai rasuwa ko an yi wani irin wannan, sai ga mutum ya ɗauki mai tufafinsa na yagawa. To wannan shine haƙuri. To duk mutumin da ya cika waɗannan matakai guda uku na Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo, to wannan ya zama mai haƙuri kenan. Kuma na sa haƙuri ya zama matakin farko. Lokacin da abin ya buge ka, kai haƙuri, to lokacin da ka zama mai haƙuri. Wanda hadisi ya tabbata na manzo Allah, wata mata baiwa Allah ɗanta ya rasu, ta je har kabarinsa tana kuka. Manzo Allah ya ce ki haƙuri, ki haƙuri. Ta ce mai dan baka saba ne same ni ba. Manzo Allah ta fi ƙyale ta. Sahabbai suka zo suka ce mata, kin san wane ne kuwa ya zo ya baki haƙuri? Ta ce ba ta san kowaye ba. Ce manzan Allah ne. Ta taso a guje, hankalinta ya tashi. Ya manzan Allah, na yi haƙuri. Sai ce asabru inda sadmatul ula. Ai haƙuri shine yayin tunkuɗan abin jin haushin a matakin farko shine haƙuri. Amma an riga an ce haƙuri, wallahi ba za haƙura ba, wallahi kaga abin da zai maka. Sai da ka je gida fushin ya rage, ya rage a hankali hankali, saboda baka ganin shi wanda ya maka abin, sai ka ce ka haƙura. Ka yi haƙuri, amma ba shine asalin haƙuri ba. Mun fahimta? Haƙuri shine lokacin da abin yake dunguzanka a cikin ƙirjinka, ka yi haƙuri, to wannan shine haƙuri. Sannan kamar muka sani cewa Ibn Qayyim Jawziya ya ce me as-sabru thalathatu anwa'in. Haƙuri ya kasu nau'i nau'i uku ko? As-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri a bisa yi Allah da'a. Idan yau aka ce yau kana yi Allah da'a, in baka yi haƙuri ba za ka bari. Mutane ɗan uwanka musulmai suke kirarin cewa su musulmai ne ko ma Ahlus sunna ma, su za su tsangwame ka sai sun ga ka bar abin da kai ne Allah da'a. In baka yi haƙuri ba, wallahi ba za ka yi Allah da'a ba. Ga tsangwaman kafirai, ga kuma jarabawan duniya. In baka yi haƙuri ba, sai ka ga an fincike ka daga yi Allah da'a, ka koma yi ma Allah zunubai wanda Allah baya so. Sannan asabru amma asiyatillah, yin haƙuri a bisa me? A bisa saban Allah. Domin saban Allah duka abin ne wanda yake rai tana so. Saboda manzo Allah ce me? Hujibatul janna, hujibatul naru bi shahawat. Ko an kewaye wutan jahannama da abubuwan sha'awa wanda suke daɗaɗa marai. To kaga kenan ashe duk abin da kai mutum wuta abin ne wanda rai tana so. To idan baka ƙoƙari kai haƙuri akan saban Allah ba, ka kiyaye kanka ba, sai ka afka masa. Sannan manzo Allah ce wa hujibatul jannati bil makarih. Ita kuma aljanna an kewaye ta daga abin da mutane ba sa so. Idan ka da mutumin kirki, kai duk abin da manzo Allah yake so, zaka mutane kuma su ba sa son wannan. In baka kiyaye baka danna kanka ba, ka toshe kunnanka ba, sai ga an hana ka kabi abin da manzo Allah yake so. Kana ana son ka bi mai abin da mutane suke so. A ce wani kana zama lafiya, zaka ja kanka bala'i. Kana zama lafiya da baka da gemu ka bari, baka dage wando ka dage, ka nuna mutane cewa kai ka bambanta da mutane yanzu. In baka yi hatara ba, wallahi kwana bai ka fara sassaƙe gemun nan, shikenan kaga kawai gari ka cire shi fas. Wannan ma a kuma ga tela ka ce da Allah dan saukar da shi, ya dan yi tsawo yanzu, ya dan yi mai, har ka kai matakin da zaka ga mutum ya daina me, ya daina dage shi.
In bai haƙuri ba, an janye shi daga me yi ma Allah da'a. To saboda sai mutum ya haƙuri akan yi ma Allah masaban Allah, saboda wannan abubuwan da rai na so, saban Allah, sata, a sami kuɗi a banza, rai na so, ko zina, a yi zina a yi biya bukatan duniya a lokacin abin na banza, rai na so. Mun fahimta? Kaga mai mata, mata shi ɗaya misali, ita kaɗai ke haƙuri da ita, amma dan iska fa sai ga 'yan mata guda 10 ina iskanci da su. Kaga abin da rai ne ya so, yayi da wannan, yayi da waccan, ya san wannan, ya san waccan, ya san waccan, ya san waccan. Kaga bala'i ne idan mutum bai danna zuciyarsa ba, sai ga ya afka ma wannan abin. Mun fahimci wannan ko? To as-sabru ala an ma'asiyati llahi kenan. Sannan as-sabru ala aqdarillahi, yin haƙuri a bisa abin da Allah ya kaddara ma bawa na alkhairi ko na sharri. Wannan kuma shi ake yawan faɗuwa kansa. Naga mutane ba sa sha akan wannan, mutane ba sa sha. Allah ya jarabci bawa da aikin alkhairi, zai ji eh masha Allah. In tusibuhum hasanatun qalu lana hadi, idan alkhairi ta same su ce wallahi dama wannan mun cancanta amana wannan. Wa in tusibuhum sayi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu, amma in sharri ya same su sai su canfa Annabi Musa da wanda suke tare Annabi Musa, su ce ai waɗannan su suka ja mana bala'i. Kaga ustazin nan tun da ya dawo unguwan nan, kaga har yanzu ga mu nan cikin kaza, da kuma cikin kwanciyar hankali, kowa ba ruwan shi. Amma yanzu tun da ya goyar bakan jama'a shi kenan ba samu kuma ƙara samun kwanciyar hankali ba. Ko ba haka suke cewa ba? Haka suke cewa. To yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara ma bawa yana da me? Yana da matuƙar wahala. Shi ne ake yawan faɗuwa a kansa. Da an sami jarabawa ce shugaba ne, an sami kaza shugaba ne, duk abu na rashin jin daɗi shugaba ne, amma kuma ba taɓa samu wani abu na jin daɗi kuma ce shugaba ne ba. Mun fahimta? A zargi shugaba kan duk wani abu na shafi rashin jin daɗi, amma idan an sami kuma jarabawa ta zo ta ɓangaren jin daɗi kuma, a lana hadhihi, dama mun cancance wannan, ko ba ka ba? Allah ya kiyaye. In tasibuhum hasanatun yaquluna hadhihi hadha min ind hadhihi min indillah, ko ya ayan take? Yaqulu hadhihi min indik. Suna cewa idan abu musiba ta same su, su ce idan alkhairi kai hasana kyakkyawa ta same su, sai su ce wannan daga Allah ne. Amma idan mummuna ta same su, sai su ce hadhihi min indik, wannan daga manzon Allah ne. Wasu na canfa manzon Allah. Kaga aka canfa Annabi Musa, aka canfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ma kai ma wastas. Shi yasa Waraka bin Nawfal mun ji ko a cikin karatu mu na baya yake cewa babu wanda zai da abin da kwatan kwata mana ka zo da shi face sai me, sai mutane sun kore shi. To kai wasas ma ba kore ka garin ku ba, a ya kamata kama gane cewa kana cikin babban ni'ima ko. Shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam koran shi akai daga Makka ya koma Madina. Tun yana jin Makka ita ce babban gari da ya fi so a duniya, har Allah ya sanya mai son me Madina. Har addu'a yake, ya Allah da ka sa mana son Makka, ka sa mana son Madina. Kuma ka fita da shi garin. Kai kuwa kore ka a garin ku, kai gidan mara kake haya ma ba kore ka ba, sai dai kidan ka kibiyan kuɗi ne a kore ka, amma ba wai don an tsane ka ba. To ashe ma kai har yanzu ma kana cikin me kwanciyar hankali da ni'ima dan uwa. Saboda duk in musiba ta samu mutum ya kamata ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya ga nuna cewa ko dai jarabawa ce domin Allah ya ƙara mai daraja, ko kuma jarabawa ce domin ya saba Allah, Allah ya sai kankare mai zunuban shi ma ƙara mai daraja. Kaga shi duka tun musiba ta zo duk alkhairi ne. Allah ya sa mu ci jarabawa da inda ta zo mana. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhal.